Tsohon sarkin Kano a maƙabarta yake zaune, domin kuwa gidan da ke Nasarawa guri ne na binne tsofaffin sarakuna, kamar yadda babban sakataren mai bawa wato Abba Kabir Yusuf wato a ɓangaren yaɗa labarai, wato mai taimaka masa a ɓangaren yaɗa labarai ya yi magana, shi ne yake buɗe baki yake cewa wato tsohon gidan sarki da ke Nasarawa guri ne na binne wato tsofaffin sarakuna na jihar Kano, kamar yadda ya yi bayani. Tuni dai wannan kalaman suka yi ma wasu zafi, kamar yadda aka ga Sunusi Bature ya bai tattauna wannan kalamai ba, kai tsaye ya faɗe su, wanda kuma aka ga a matsayin shi na babban sakataren wato gwamna mai baiwa gwamna shawara musamman ma a ɓangaren yaɗa labarai, ake ganin cewa bai kamata ya fito ya faɗi wannan kalamai ba. To amma sai dai kai tsaye aka ji ya fito ya faɗi wannan kalma, inda yake danganta wato Aminu Ado Bayero da cewa a gidan da yake zaune wanda yake Nasarawa wato gida ne wanda ake binne tsofaffin sarakuna, wanda hakan ke nufin cewa Aminu Ado Bayero wato a maƙabarta yake zaune. Wannan dai kalaman na ɗaya daga cikin abubuwan da suka tada ma wasu, suka nuna ma wasu ɓacin rai, idan da inda aka yi duban cewa bai kamata a matsayin shi na wanda ake ganin cewa yana baiwa wato gwamnan jihar Kano shawara a ɓangaren yaɗa labarai a ji shi ya hito ya faɗi wa'innan kalamai ba. Da yake magana, Sunusi Bature ya ƙara da cewa wannan masarautu da ake gani musamman ma a wannan lokaci da suke a cikin jihar Kano, idan aka yi duba da wasu ɓangarorin za a ga cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, shi ne ya lalata masarautun da ke jihar Kano, domin kuwa idan da ya bar su kamar yadda aka san su, to da duk wannan bata faru ba. Shi yasa yake kallon cewa wannan shawara da gwamnan ya yi wato Abba Kabir Yusuf na maida su a matsayin wato sarki ɗaya a jihar Kano shi ne daidai, amma ba kamar yadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya rarraba su ba, inda ya kai su har gida biyar. Tuni dai aka ga cewa kalaman da Sunusi Bature ya faɗi kalamai ne wa'inda ya kamata a ce ya tattauna su, amma sai dai kwatsam aka ji ya buɗe baki ya faɗi cewa tsohon sarki wato Aminu Ado Bayero wato a gidan da yake zaune gida ne wanda ake rihe tsofaffin sarakuna na jihar Kano, wato inda yake zaune na maƙabarta ne. Sai dai tuni wasu suka maimaida masa raddi musamman ma a kafafen sada zumunta da muhawara, inda wani ke cewa wannan maganar da yake faɗi musamman ma na cewa wato sarkin Kano Sunusi wato Aminu Ado Bayero yana zaune ne wato a maƙabarta. Tuni wani ya buɗe baki yake cewa to sai ya je ya faɗi ma sabon sarki kamar yadda ya sani shi kan shi a gidajen da yake zaune wato akwai wato kabarurruka da aka rirrihe musamman ma sarakuna, saboda haka sai ya fara da can, sai ya fara tambayar can wancan ɓangaren su ma a maƙabarta suke. Shi yasa aka maida mashi wannan raddi. Sai dai jim kaɗan bayan wannan abubuwan da suke faruwa musamman ma na wannan rikici wato da ke faruwa na ɓangaren sarauta a Kano, tuni dai ake ganin cewa akwai matsaltsalu da dama waɗanda ake ganin ka iya tasowa, wanda in dai ba an miƙe tsaye a kansu ba ko an kawo ƙarshen wannan matsalolin da ke faruwa, komai na iya faruwa a lokacin da ba a fata. Shi yasa wasu ke ta'adda Allah ya kawo zaman lafiya musamman ma a jihar Kano da sauran ma guraren da ake samun irin waɗannan matsaloli.